Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa barka da dare, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Zan yi magana ne akan wani application wanda a cikin shi ne za ka rinƙa duba chart na token wanda yake a DEX da kuma dai wasu abubuwa za ka gani a cikin token ɗin wanda dai ba a rasa ba insha Allah, wanda ya kamata ka sani kafin ka sai token ɗin. Kafin mu tafi kai tsaye ciki, in yau ne in yanzu ka fara zuwa channel ɗin nan, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. To da farko dai da ka buɗe wayarka, za ka nufo ne Play Store. Sai kai searching Aave.ai, ga nan ya fito farko. Yauwa, wannan application ɗin, wannan shi ya kamata ka ɗauko in kana trading a DEX domin duba yanayin da coins yake ciki da dai wasu abubuwa. To za ka iya har trading ana yi a ciki, ana sa kuɗi a cikin shi normal. Bayan ka buɗe shi, sai ka buɗe shi bayan ka yi downloading. Yauwa, gashi nan ya buɗe. Yauwa. To da farko dai idan contract address aka baka na token kana so ka duba, sai ka zo ka danna searching. Searching. Sai kai ko suna ko contract address. To token ɗin zai fito farko. To ni yanzu a misali a barshi zan duba wannan LFG, gashi nan. To shi zan duba. Sai ka shiga cikin shi kai tsaye. Abin da ya kamata ka fara sani kafin ka siya, nawa ne market cap nashi, holders nashi nawa ne da sauransu. Sai ka zo ɓangaren trade, ka duba liquidity, yanayin shi, za a iya zarewa da wuri ko kuwa. Kaga yanzu wannan 1.63 million liquidity, kaga wannan insha Allahu babu wata matsala, normal ne. Sorry fa an kira ni. Yauwa, traders, sai ka shigo trades. Gashi nan trade. To abin da ya kamata ka sani kafin ka siya, ka fara duba yanayin mutanen da suke siya, yanda ake siyan coins ɗin, me aka fi siya. Kaga dai yanzu kamar wannan zan iya cewa an fi saidawa. Kaga wannan an fi saidawa. Amma dai ana ɗan siya. Ka duba yanayin yanda ake saidawa, yanayin yanda ake siya. Da yiwuwar ka shige shi a tun lokacin ko kuma za ka bari ya ɗan sauko ƙasa. Yauwa, shine dai. Abu na gaba da ya kamata, abu kuma na gaba, ga wani guri nan check. To a nan za ka duba yanayin wanda suke riƙe da coins ɗin. Akwai lokaci za a iya yin dumping ɗin shi da komai da komai. Yauwa, na shiga check. Zai nuna maka mutum 10 wanda suke holding ɗin token ɗin. Yauwa, kaga yanzu ga bayanai nan akan token ɗin. Ga nan token holders 53,740. Ga nan top 10 holders. Ga su nan top 10 holders. Kaga na farko yana riƙe da 26.11%. Ga nan dai har zuwa na ƙarshe 0.38%. To kaga abin da ya kamata ka fara sani, yanayin yawan da ake riƙe da shi, za a iya dumpa shi a kowane lokaci. To gaskiya sai ka kula sosai da dukiyarka. Yauwa, za ka ɗan ga wasu bayanai akan token ɗin a nan gurin. Yauwa, bayan ka gama sai ka fita. To idan da yiwuwar ka siye shi, yauwa, idan a nan ciki ne kake siya, in kai back, back. To idan za ka buɗe wallet ne, za ka creating wallet a nan kawai ka sa kuɗinka a nan. To sai ka zo nan wallet, ga nan. Ni already na yi creating ɗin wallet amma ban riga na fara sa mata komai ba gaskiya. To za ka iya yin komai nan, ka rinƙa yin trading ɗin a ciki normal ne. Ni bana trading a ciki. To wannan dai muhimman abubuwa ne da ya kamata ka sani gaskiya akan token kafin ka zuba mai kuɗi, saboda akwai risk abun. To na gode sosai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.